الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna masu godiya ga Allah madaukakin sarki wanda yake da cikakken mulki da cikakken iko, wanda ya kaddara muna halarto wannan majalisi da muka yi masu suna majalisi na Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a daidai wannan rana ta Litinin, wadda take yau 12 ga wata na Rabi'u Thani, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya dace yau 6 ga wata na 11 2022. A majalisinmu da muke gabatarwa na karatu Riyadus Salihin a wannan masallaci da yake Masjidu Da'awat wal Irshad da yake a nan birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, a wannan gari na birnin Yamai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikhlasi da kuma tabbatuwa akan sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine darasinmu na 55 daga cikin jeren karatun da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, kuma muna nan muna cikin karatu cikin babun fil mujahada. Za mu yi ƙoƙarin ba da tambayoyi guda biyu da aka bado, domin galibi akwai tambayoyi da ake turowa, idan muka ga tambayoyi ne waɗanda bayanan su cikin karatu yake ko ku mun gabatar da su, to ba za mu tsayawa maimaita su ba, ko muga tambaya ce wadda ba ta da ma'ana cikakkiya, to ba za mu tsayawa kansu ba. Shi yasa waɗanda suke da tambayoyi waɗanda suka ban ba su amsa ba, akwai su, mun yi bayanin waɗannan maganganun cikin karatu da ya gabata. Tambaya ta farko, dan uwa ke tambaya dangane da halaccin shiga makabarta da takalmi. Yake cewa ya ga waɗansu in za su shiga cikin makabarta suna cire takalmi, bi ma'ana ba sa sa takalma, sai su bar takalma su waje ko su riƙe takalma su ga hannu. Shine ke tambaya, shin ya halatta, akwai nassi akan hakan? To wannan matsala ce wadda take da matuƙar mahimmanci, matsala ce da ya kamata a ce musulmai su san da ita, kuma matsala ce wadda malamai suka yi bayani kanta. Akwai hadisin da ya tabbatar da hakan. Sannan kuma kamar da wani zai jin cikin waɗannan maganganu, akwai maganganu da malumai suka yi wanda malumai sun ɗanyi saɓani akan wannan matsala. Malumai sun ɗanyi saɓani akan wannan matsala. Idan muka duba mazhaba ta Hanafiya, suka ta yi akan cewa ya halatta a shiga makabarta da takalma. Haka wa mashhur mazhabu Shafi'iyya, haka sananne a cikin mazhaba ta Shafi'iyya, su ma suka ba da halaccin ya halatta a shiga cikin makabarta da takalmin, mutum ya sanya takalmin shi. Suka buga hujja da hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa idan aka bizne mamaci, Annabi yake cewa lokacin da kuke juyawa za ku koma zuwa gidajenku, Annabi yake cewa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, wannan mamacin yana jin kukan ko takon takalman waɗanda suka bizne shi za su koma gida, kuma yana jin mala'iku za su zo mishi domin tambayoyi. Ƙarƙashin wannan hadisi suka yi istinbati, suke cewa kenan wannan ya nuna halaccin shiga makabarta da takalma, saboda ƙarƙashin wannan hadisi, wanda kuma hadisi ne ingantacce, da sauran malumai waɗanda suka tai akan haka. To amma in muka duba kuma, akwai sanannen hadisi na Sibtiyataini, hadisi ne wanda ya inganta, hadisin Bashir ibn Khasasiya.
Bashir yake ba da labari cewa wata rana yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bashir ibn al-Khasasiya sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yarda Allah ta tabbata gare shi. Yake cewa wata rana shina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka shiga cikin makabarta. Hadisi ne wanda tabbataccen hadisi ne, ingantacce ne, ya samu inganci. Malaman hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce. In muka duba, yana cikin Sunan Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Haka muka duba Ibn al-Qayyim, akwai Tazibi Sunan, Ibn al-Qayyim ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne shi ma ingantacce. Haka muka duba Imamun Nasa'i, Ahmad bin Shaiban ko ya fitar da shi ma wannan hadisi. Haka muka duba Ibn Majah, Ibn Majah shi ma ya fitar da wannan hadisi. Haka muka duba Imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa isnaduhu jayyid. Haka muka duba Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne wanda yake tabbatacce. Hatta Ibn Hazm sai da hitar da babu taharimi alal mashi bin ni'ali, sai da hitar da babin da ke nuna haramcin tahiya cikin makabarta da takalma. Hadisi ne wanda isnadin shi dai tabbatacce ne, duk da za ka samu an samu wani daga cikin malamai waɗanda ya ce wannan hadisi hadisi ne wanda bai tabbata ba, yake raunana shi. Wadda magana ba magana ingantacciya ce ba. Malaman hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne sahihi. Hatta Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da wannan hadisi. Muka duba hatta cikin Ahkamul Jana'iz, muka duba a Ahkamul Jana'iz safaha ta 38, ya fitar da waɗannan maganganu akan wannan hadisi, ingancin shi. Ma'ana, Bashir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna tahiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin makabarta, aka biyo makabarta wadda take ta mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa waɗannan bi ma'ana sun yi bi ma'ana hasara, sun yi hasarar rayuwarsu, saboda gashi sun mutu ba su karɓi addinin musulunci ba. Da aka shiga wajen makabarta ta musulmai, ta mumunai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa lalle waɗannan sun samu babban rabo, sun samu babban rabo sakamakon sun mutu akan musulunci. Ana nan sai Annabi ya ga daga cikin sahabbansa wani yana tafiya da takalmansa, yana tsallake kaburrukan da suke wannan makabarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa shi cire takalmansa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi hadha ar-rajula bi ilqa'i na alaihi. Annabi sai ya umarce shi da cewa shi cire takalminsa. Lamma ra'ahu yamshi bainal maqabiri, lokacin da Annabi ya gansa yana tahiya tsakankanin makabarta da takalma, yana tsallake kaburbura da takalmin shi. To kaga ƙarƙashin wannan hadisi sai malamai suke cewa bai halatta mutum ya shiga makabarta da takalma, wanda har malamai suka yi maganganu, shin wannan magana da Annabi ya yi littahzir ne, littahzir ne au littahrim ko littanzih, littanzih ne ko bi ma'ana littahrim? To ƙarƙashin wannan hadisi, hadisi ne tabbatacce. Malaman hadisi waɗanda suke da ilimi akan hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce, wanda ko da mutane ba sa yi, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal in muka duba hatta Ibn Hazm babi ya fitar da haramcin shiga makabarta da takalma, haramcin shiga makabarta da takalma. Haka in muka duba cikin Almuguni na Ibn Qudama, in muka diba mu cikin mujalladi na 2, safaha ta 224, mutum zai ganin wannan bayani. A taƙaice abinda za mu iya fitar ƙarƙashin wannan hadisi shine bai halatta mutum ya shiga makabarta da takalman shi, sai dai da larura.
Wannan kuma shine abin da malamai suka yi tai a kansa. In muka duba hatta Ibn al-Qayyim, in muka duba hatta malamai na waɗannan lokuta, in muka duba shine fatawa na Lajnatu Da'ima, haka in muka duba Ibn Baz, haka in muka duba Ibn Usaimin rahmatullahi alaihim, duka sun tai akan cewa bai halatta mutum ya shiga cikin makabarta da takalma ƙarƙashin wannan hadisi. To malamai sukan ƙoƙarin wancan hadisi shi kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ana jin mamacin yana jin tafiyar takalman su lokacin da za su koma. Kaga shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda sanadin shi ingantacce ne. To amma in muka duba wancan, Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ne yake badawa. Annabi na bada labari cewa lokacin da aka bizna mamaci, mutane za su juya su koma gida, yana jin tafiyar takalmansu. Wannan Annabi yana bada labari ne. Malamai sun yi maganganu akan wannan. Shi kuma wannan Annabi hani yayi. Wanda duk wanda yake da ilimi kan hadisi ya san abin da ke tsakanin abin da yake khabarun ne, Annabi yana bada labari ne, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cire takalmanka. Ba za su akwai bambanci tsakanin wannan, babu cin karo tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Abin da malamai suka tai akan shi, lokacin da ya halatta mutum ya shiga cikin makabarta da takalma shine lokacin da cikin makabartan nan akwai ababen cutarwa. Misali, akwai kaya, mutum na jin tsoron zai taka kaya, ko akwai wasu kwalabe, ko ana tsananin zafi, ko akwai caɓi, mutum zai cutu in ya aje takalmansa ko in ya riƙe takalmansa ga hannu. To sai malamai suke ba da halaccin saboda cutarwa, sai suke ganin cewa ya halatta mutum ya tai saboda wannan larura. Amma idan babu waɗannan, to bai halatta mutum ya shiga cikin makabarta da takalma. Wannan fa shine abu sananne. Ko da mutane ba sa aikatawa, wannan ba shi zai sa a ki faɗin sunna ba wadda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kada ka ga wata rana wani ya shiga makabarta ya cire takalmansa, ka gane shi kamar ya zo da wani sabon addini. Ba sabon addini ba ne ba. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bal shi yayi umarni da hakan. Kenan wannan sunna ce. Kuma yana ɗaya, malumai sun yi bayanai ƙarƙashin wannan hadisi na Bashir, malumai sun yi istinbati ƙarƙashin maganganu da yawa, aka fitar da matsaloli da yawa ƙarƙashin wannan hadisi, har nuna halaccin rin haramcin bizne mutumin da yake kafiri a cikin makabarta ta musulmai, kuma da nuna kaskanci mutum ya shiga cikin makabarta da takalman shi yana nuna izza da ɗaukaka. Wani zai irin wasu abubuwa haka, kuma kana tsatsallake 'yan uwanka da suke bizina a wannan wuri, kana sayar da takalma. Don haka dai in babu abin cutarwa, mutum ya riƙe takalman shi ya shiga, ko ya aje su, ko ya riƙe abin shiga hannu ya shiga. Wannan sunna ce fa. Kuma Annabi ya yi hani da ce ma wannan sahabin ya cire takalman shi. Kuma wannan sahabin sai da ya dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabin shi ma bai da takalma. Kenan wannan shine sanannen abu da malaman hadisi suka fitar. In mutum na son ƙarin bayani, yana duba cikin waɗannan littattafai. Hadisi ne ingantacce wanda kamar da muka yi bayani cikin waɗannan hadisai da malumai, waɗannan littattafai na malumai, hatta yana nan cikin Musnad na Imamu Ahmad, hatta Ibn al-Qayyim, kamar da muka ce, cikin Tahzibi Sunan ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake ingantacce. Yana nan cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Imamun Nasa'i, Ahmad ya fitar da shi ma wannan hadisi. Hadisi ne dai wanda babu kwankwanto kansa, sai dai ya rage ga mutane, kaga mutane kowa na shiga da takalman shi. Kenan wannan kuma bai hana a karantar da mutane abin da ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta biyu a taƙaice yana magana kan idan mutum ya halatta a haɗi aibi na mutum, kamar a haɗi kuskure na mutum. In mutum ya yi kuskure, a ce wane kaza, wane ya kuskure kaza, wane ya kuskure kaza, ko wane ya aikata abu kaza wanda bai da kyawu. Wannan ya halatta, amma ya zamanto cewa na farko wanda za ka fara nuna ma kuskurensa shi na wanda ya wannan kuskuren, da kuma da usulubi wanda yake kyaukyawa mai kyawu. Wani ya aikata, ya faɗi wani magana mai wanda ba ta da kyawu cikin addini, ko ya yi wani kuskure cikin mantuwa, ko ya yi wani abu ma da ganganci, to ba cikin jama'a za ka zo ka yada wannan abu ba. A'a, za ka neme shi Ka sanar da shi cewa wane kayi kuskure wuri kaza, ko wane abu kaza da kake yi bai da dalili, ko wane abu kaza da kake yi haramun ne a addini, bai halatta ka aikata shi. Ai shi yasa muka duba Ibn Qudama rahmatullahi alai yake cewa kada kana salaf yuhibbuna man yunabbihuhum, kada kana salaf yuhibbuna man yunabbihuhum. Su salaf magabata sun kasance suna son wanda zai zuwa ya ce musu wane kayi kuskure kaza, wane kayi kuskure kaza. Sai ke cewa wal'an, yake cewa yanzu kuma, yake cewa wal'an minan nas, yanzu da yawa za ka samu daga cikin mutane suna kyamar waɗanda ke nuna ce musu sun yi kuskure wuri kaza. Wannan mutumin da ya zo ya ce ma ga kuskure da kai ko kaza da kake bi da kyawu, wannan cikakken masoyinka ne. Ya halatta idan mutum ya kuskure a zo a ce wane ya kuskure wuri kaza, ga yadda za a yi a gyara. Wannan aƙida ce ta salaf. Amma kamar yadda muka ce, mutum ya bi da usulub, ba zuwa cikin al'umma za ka yi baka ta yaɗawa wani kaza ne, wani kaza ne. Kaga wannan akwai cutarwa, kuma akwai rashin adalci, akwai ba kayi ne ba da manuwa wadda take kyaukyawa. Kenan ya halatta idan mutum ya kuskure a faɗi kuskuren da ya yi. Insha Allah yau za mu tashi a cikin hadisi na 8 daga cikin jeran hadisan da muka gabatar, ko hadisi na 7 ne. Za mu tashi an Abi Abdullah, hadisi na 8. Na'am. An Abi Abdullahi Huzaifa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثامن، عن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، فافتتح البقرة، فقلت: يركع عند 100، ثم مضى، فقلت: يصلي بها في ركعة، فمضى، فقلت: يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجلس يقول، فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد، ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم.
Na'am. An Abi Abdullahi Huzaifata ibn al-Yaman. Wannan hadisi, idan yan uwa ba su manta ba, babun da muke karatu kansa shine fil mujahada, yin ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari wajen bautar Allah, mutum ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya bi Allah Maɗaukakin sarki, shine karin jayi zuciya, iya ƙoƙari. Abu Abdullah Huzaifata ibn al-Yaman qala, Huzaifa yake cewa: sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam zata laila, a wani dare. Ya yi sallah tare da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a wani dare. Kenan wannan shi zai nuna maka sallah ce wadda take ƙiyamar laili, ba sallah ba ce ba wadda take ta wajibi, sallah ce wadda take ta ƙiyamar laili. Tunda da sallah ce wadda take khamsu salawat, ba zai keɓance ba ya ce wata rana, saboda duk sallolin da yake yi tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin su. Faftataha al-baqara, lokacin da Annabi ya fara karatu sai Annabi ya buɗe suratul baqara. Annabi ya buɗe suratul baqara, bi ma'ana bayan ya ƙare karatun suratul Fatiha sai ya karanta faftataha al-baqara, sai ya buɗe karatunsa na sura da zai kawo suratul baqara, ita ce suratul baqara.
Faƙultu, Huzaifa sai ke cewa yarka'u indal mi'a. Huzaifa yana magana cikin zuciya cikin sallar da yake yi, yana magana cikin zuciyarsa a cikin sallar da suke yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ke nuna masu biyu ne da shi da Annabi. Sai Huzaifa sai ke cewa sai ni ce yarka indal mi'a, ba mamaki Annabi in ya kai aya ta 100 yayi ruku'u, in ya karanta, tunda ya ga ya jayo Suratul Baqara. Sai Huzaifa yake cewa ba mamaki Annabi yayi ruku'u in ya karanta aya ta 100 cikin wannan sura. Summa mada, yanzu Annabi na kai 100n nan, sai Huzaifa yake cewa sai Annabi ya wuce, bai tsaya ba. Fa qultu, Huzaifa sai ni ci gaba da cewa yusalli biha fi raka'atin, ba mamaki Annabi sai ya kwashi Suratul Baqara, amma ba mamaki raka'a ta farko zai karanta Suratul Baqara. Famada, sai kuma Annabi ya wuce. Faƙultu yarka'u biha, ba mamaki shi ruku'u, ba mamaki shi ruku'u. Sun maftataha nisa, sun maftataha nisa, sai Annabi ya buɗe Suratul Nisa'i bayan ya ƙara Suratul Baqara a cikin raka'a guda. Faqara'aha, Annabi kuma ya karanci wannan Suratul Nisa'i. Sun maftataha Ala Imrana, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya buɗe Suratu Ali Imran. Faqara'aha, Annabi kuma ya karanci ta gaba ɗayanta. Huzaifa yake cewa ya qara'u mutarassilan, Annabi yana karatu daki daki. Abinda suke ce ma mutarassila shine Annabi bai haɗa aya da aya in yana karatu lokacin da yake sallah. In ya kai wa ga aya sai shi tsaya, sai shi ɗauki aya ta biyu. Annabi bai haɗa ayoyi. Misali, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Annabi bai haka. Ko arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, Annabi bai haɗa aya da aya in shi na karatu cikin sallah. Shine abunda Huzaifa dan shi nuna ma shine ke cewa ya qara'u mutarassilan, Annabi yana karatu aya aya, daki daki. Sannan idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, a duk lokacin da Huzaifa ya kai wajen aya wadda take da tasbihi, Annabi sai ya tsaya yayi tasbihi. Ayar da ke nuna tsarkakar da Allah sai ya tsaya, ba wucewa zai ba, sai ya tsaya yayi ma Allah tasbihi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, haka in Annabi ya biyo akan wata aya wadda Allah ya yi umarni a yi tambaya, su'alin ka tambayi wani abu wurin Allah, ka tambayi wani abu wurin Allah, Annabi sai ya tsaya shi tambayi bukatocin da yake da su wurin Allah madaukakin sarki. Kenan duk inda Annabi ya zo kan aya da ta yi tambaya, sai Annabi ya tsaya ya tambayi Allah, sai ya tsaya ga wannan aya shi roki Allah bukatocinsa. Wa idza marra bi ta'awudin ta'awwada, haka yin Annabi ya zo ga aya wadda take nuna neman tsari, to Annabi sai ya tsaya ya nemi tsarin Allah madaukakin. Kamar Allah na cewa wa idza quri'a alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Masalan, idan Annabi ya zo ga wannan aya sai ya tsaya shi ta roƙon Allah, Allah shi kare shi daga shaitan, sannan Annabi ya wuce. Bayan Annabi ya ƙara waɗannan surori guda uku, sun maraka'a, sai Annabi ya ruku'u. Faja'ala yaqulu, cikin ruku'insa Annabi yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, ruku'un da Annabi yayi ya kai kwatankwacin tsayuwar da yayi ta karatun Suratul Baqara da Suratul Nisa da Ali Imran. Ruku'un da yayi, Huzaifa yake cewa nahwan min qiyamihi, ya kai kwatankwacin irin tsayuwar da yayi a cikin ruku'un nan. Sun maƙala, sai Annabi ya ɗago daga ruku'u yake cewa sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Sun maƙama, Annabi sai ya tashi tsaye qiyaman tawilan. Annabi yake cewa da Huzaifa yake cewa da Annabi ya tashi, wannan tsayuwa da yayi kahin shi ta sujada, tsayuwa ce wadda take da tsawo, tawilan, sai ke cewa qariban, qariban mimma raka'a, ta kusan kusan wannan ruku'un da yayi, jimawar da yayi. Sun masajada, Annabi sai ya sujada. Faqala, Annabi lokacin da ya sujada sai ya cewa subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu, haka sujadar shi ta kasance qariban, kusan Min qiyamihi, kusan tsayuwar da ya lokacin da ya waɗannan karatu. Abinda wannan hadisi ke karantar da mu, ya ku yan uwa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙari wajen ƙiyamar laili. Gashi duk da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masa da cewa ya gafarta masa abin da ya wuce da abin da zai zo na zunubai, amma Annabi yake yin wannan ƙoƙarin, Annabi yake zage damtse wajen ibada. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Suratul Fatiha, ga Annabi ya kama Suratul Baqara tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Annabi ya buɗe Suratul Nisa, Suratul Nisa'i. Kuma kaga wannan, in muka dubi siyaƙin maganar, da Annabi ya ƙara Baƙara, sai ba a ce ya karanta Ali Imran ba, sai ya kamo Nisa'i. Malamai suke cewa ƙarƙashin wannan ya halatta in ka ƙara karatun sura, ba a ɗora ma cewa ba dole sai ka bi sura ta gabanta, kana iya tsallake ta ka karanta sura ta gaba. Waɗansu suka ce a'a, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa aya sura daga ga sura sai ga sura ba. Wannan aiki ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, aiki ne da sahabbansa suka yi. A ce wagga sura da an kare ta ga surar da ke bi mata, wagga sura da an kare ta ga surar da ke bi mata. Wani aiki ne? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi wannan aiki wajen hada Alkur'ani. Amma wajen ayoyi, Annabi shi hada aya, Annabi shi ce wagga aya ga aya da ke bi mata, wagga aya ga aya da ke bi mata, wagga aya ga aya da ke bi mata. Amma wajen hada surori, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi wannan. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Suratul Baqara, Annabi ya karanta Suratu Ali Imran, Annabi ya karanta Suratul Nisa, duka a cikin mi? A cikin raka'a guda. Raka'a guda fa, ba sallar kiyamul lailin ba, raka'a guda. Kuma sannan Huzaifa yake ba mu labari, idan Annabi ya yi ruku'u sai ya jima, daidai irin tsayuwar da ya yi waɗannan surori Ali Imran, Baqara da Nisa'i, kusan tsayuwar duk guda ce wajen ruku'u fa. Annabi sai ya tsaya shi ta tasbihi, shi ta subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kaga wannan shi ke nuna cewa kenan halaccin mutum na yin subhana rabbiyal azim bila adadin, ba iyakance cewa ba wajen tasbihi wajen ruku'u ga adadin da aka baka. Abinda sunna ta tabbatar shine kada ka yi dai ƙasa da uku, kada ka yi ƙasa da uku. Ka yi subhana rabbiyal azim so guda ko so biyu, ka dago daga ruku'u. A'a, ana so ka yi alal aqal ka yi so uku. To kaga mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa cikin wannan ruku'u da ya jima akan sa shine tasbihi da girmamar da Allah da kuma tasbihai waɗanda suka tabbata daga sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma wannan hadisi na nuna muna jawazu iqamatil jama'ati fi salatil laili. Ya nuna muna halaccin, ya halatta jama'a su taru su yi sallah ta dare, ƙiyamar laili, jama'a su taru wani wuri su yi wannan sallah, ya halatta. Lakin haza laisa da'iman. Amma wannan mala yake cewa abu ne wanda bai tabbatuwa ya zamanto kullum sai jama'a sun taru sun yi sallah wadda take ba wajibi ba ta nafila, a ce kullum sai sun taru. Wannan sunna ba ta tabbatar da haka ba. Innama yaf'alu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yin haka ne ahyanan fi ghairi Ramadan, yana yin haka ne wani lokaci watan da ba Ramadan ba. Wani bi sahabbansa za su zo ne shi iske Annabi na sallah, sai shi bi Annabi a yi kiyamul laili tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kowane lokaci ba. Amma fi Ramadan, amma a cikin Ramadan, fa inna min sunnati an yaquma an-nasu fi jama'a. Amma abin da yake sunna ne a cikin Ramadan shine jama'a su taru a cikin masallaci su yi sallah ta qiyamul layli. Wannan shine sunna, jama'a su taru cikin masallaci a yi qiyamul layli a cikin Ramadan, wannan shine sunna. Amma a wajen watan da ba Ramadan ba, bai halatta a ce jama'a su rinka taruwa kullum suna yin wata sallah wadda take ba ta farilla ba. Amma dan wani lokaci jama'a su taru wata rana su yi kiyamul laili gaba ɗaya, wannan ya halatta, kamar yadda hadisi wannan ya nuna, hadisin Huzaifa. Na'am, at-tasi'u.
التاسع، عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة، فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء. قيل: وما هممت به؟ قال: هممت أن أجلس وأدعه.
متفق عليه.
التاسع عن ابن مسعود رضي الله عنه. Hadisi wannan daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tare da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam lailatan, a wani dare. Kaga wannan shi ma yana nuna qiyamul layli ce. Fa atala al-qiyama, annabi sai ya tsawaita tsayuwa, ya tsawaita, ya jima a cikin karatunsa. Kaji shi Huzaifa sai da ya bayyana mana surorin da ma annabi ya karanta, amma shi bin Mas'ud bai bayyana mana surorin ba, amma ya ce fa atala al-qiyama, annabi ya tsawaita tsayuwa a cikin wannan dare, hatta hamamtu bi amri su, yake cewa hannayi niyyar aikata wani mummunan abu, hannayi niyyar aikata wani mummunan abu. Ƙila, sai sahabbai suke ce masa, ko tabi'ai waɗanda yake ba labari, sai suke cewa ma hamamta bihi, mene ne kai ne aikatawa? Tunda ya ce ya so ya aikata wani mummunan al'amari cikin sallar su da yake yi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai yake cewa hamamtu an ajlisa wa ada'a, yace nayi niyyar in zauna, in yi zamna, in bar annabi tsaye. Shine yake gani mummunan abu. Kadiba Huzaifa yana ɗaya daga cikin sahabban da suke da ƙoƙari wajen ibada. Yana ɗan in ka karanta tarihin Huzaifa zaka ga mutum ne jarumi wajen ibada, amma da ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan daren, sai da yayi gurin cewa ya so shi aikata tabargaza, shi aikata mummunan abu, shi zaune, shi da ke yaro, amma shi zauna shi bar annabi tsaye, in annabi zai ruku'u shi tashi. Kaga wannan sai ya nuna cewa ya so shi mummunan abu. Duk da inda ya yi hakan bai aikata laifi ba, ba saban Allah ya ba, amma abun kumya ne gare shi a ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye yana sallah, shi shina zamni. Duk da ya halatta shi tsaye, shi zauna, tunda kuma sallah ce ma ta qiyamul laili, ya halatta shi yanke wannan sallan ma, shi ta shi kama gaban shi, shi ta shi mi shi kama gaban shi. Amma abun kumya ne, abun zargi da cewa ya tashi ya bar annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zamna ya bar annabi tsaye. In muka duba, ai akwai hadisin Mu'az dan Jabal ko, wanda an samo wani mutum daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sallama ce ta farilla. Wata rana Mu'az yana sallah, yana ba da sallah. Mu'az yana ɗaya daga cikin limammai da annabi ya sa su rinka ba da sallah a cikin wasu yankuna na wajen Madina. Zamanin annabi ne, amma akwai limammai da annabi ya naɗa. To haka shi ma Mu'az yana ɗaya daga cikinsu, Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu. Wata rana shi na sallah, bayan ya sallame sai aka ba shi labarin ai akwai wani mutum ana cikin sallah, Mu'az na sallah sai ya sallame, ba a ƙara sallan nan ba, ya sallame ya koma dabran masallaci ya yi sallah shi ya kama gaba dai. Da aka ƙara sallah aka ba Mu'az labari, yanzu sai Mu'az ya ce munafiki na, munafiki na, ta yaya ana sallah da kai in ba rashin tauhidi ba da tawakkali, ana sallah tare da kai zaka yanke sallah ka koma dabrar masallaci kai sallah ka taya ka? Mu'azu ya ce la, wannan munafuki ne, yana ɗaya daga cikin munafukai. To labari sai ya bayyana, mutumin sai shi labarin cewa Mu'azu ya ce mai munafiki, sai kai ƙara wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san sharrin a ce mutum munafiki. Ga Allah na cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafiki yana kasan kasan wuta, ta yaya zai bari a lasa mishi wannan abun? Sai kai karan Mu'az wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai annabi ya kira Mu'az, gashi. Sai annabi ya tambaya menene dalilin ka da yasa ka ce wani munafiki ne? Sai Mu'az yake cewa muna sallah, ana cikin sallah ya sallame ya koma dabran masallaci yayi sallarsa ya tahe shi ya bar mu nan muna sallah. Kaga wannan babban munafiki ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to kai ya aka yi? Sai yake cewa ya rasulullah, Mu'az ya kasance wurin ka yake yin sallah, sai ya yi sallah wurin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma hi tsaya a ta hira, mu kuma muna can angomu muna jiran shi ya zo ya ba mu sallah. Kuma in ya zo sai shi sha dogayen surori, shi ba mu wahala, shi sha dogayen surori muna tsaye, mu kuma muna da bukatocinmu. Yake cewa ina da buƙata ce, ni ga dogo sura nan da ya sha, kahin shi kare ta na yi sallah ta na tayata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibi Mu'az yake cewa ya kai Mu'az, ka sauƙaƙa ma mutane, saboda tare da kai akwai mabukata, Akwai masu uzuri, akwai masu rauni waɗanda ba su da lahiya. In za ka karatu cikin sallah, ka karanta surori waɗanda ba masu tsawo ƙwarai ba, sannan kuma ba ƙanana ƙwarai ba. Kaga Annabi sai ya kora wannan magana da wannan Mu'az ya kira wancan sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa munafiki ne. Yanzu sai Annabi ya tambaye shi, ya ce, to kai da ka koma gehe kai sallah, kami ka karanta? Sai yake cewa na karanta Suratul Fatiha. Yake ce nin roƙi Allah shi kare ni daga azaba, kuma Allah ya shigar da ni aljanna, ni sallame ni tayata. Yake cewa amma da kai da Mu'az ina jin kuna wasu gunguni. Yake cewa ban san me kuke cewa ba. Sai Annabi ke cewa ai mu ma abin da muke cewa, abin da kai ma kake roƙo ne, Allah shi kare ka daga shiga wuta, shi shigar da mu aljanna, mu ma shine muke ta. To kaga wannan yana nuna mana cewa ya halatta mutum ko da sallah ce, misali ta sallah ta kiyama, yana da wani uzuri, ya halatta shi yanke wannan sallah. Amma Ibn Mas'ud yake cewa shi bai yi haka ba, duk da Annabi ya tsawaita. Kuma ƙarƙashin wannan shi ke nuna mana cewa ƙiyamar laili tsananta karatu ake, jimawa ake ana karatu. Ba a ƙiyamar laili da wasu ayoyi guntaye ko surori, a'a, ana yin ƙiyamar laili ne a jima tsaye, a jima. Kuna ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito yake ƙiyamar lailin shi. To kaga rauni ne ga al'umma a ce a sauƙaƙa wajen yin ƙiyamar laili. In ba ka iya yi, kai zaman ka gida. In kuma yi da tsaye, ka zamna lokacin da ake karatu, duka ya halatta. Amma ƙiyamar laili a ce ana karanta wasu da wahala ai minti 15, da wahala ai minti 10 tsaye, wannan babban kuskure ne. Kuma ka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙiyamar lailin shi, in an kai ruku'u jimawa ake yi. Ga yadda Huzaifa ya ba mu labari, tsayuwar da Annabi yake yi ruku'u, in Annabi yana ruku'u, kusan kwatamkacin tsayuwar da ya cikin karatu yake yi. Kaga ko mu yanzu da mun yi ruku'u da wahala mu yi minti 3 ko minti 2, wani bi ma da wahala a yi minti guda an taso daga wannan ruku'u. To ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin kiyamul lailinsa. Kuma wannan na nuna mana ƙoƙari da dagiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ce, duk da ga Allah ya gafarta masa. Kamar hadisin da muka karanta, Aisha take cewa me yasa kake ba kanka wahala har kafafuwan kana kumbura suna tsatsagewa saboda yawan tsayuwa? Sai yake cewa godiya ce da ni'imar da Allah ya masa ta samu shiga gidan aljanna. Hadisi na 10.
العاشر، أن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. متفق عليه.
العاشر، عن أنس رضي الله عنه. Hadisi na 10 hadisi ne daga Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anna Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala. Anas yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yatba'ul mayyita thalathatun. Idan mutum ya bar duniya, ya rasu, to abubuwa guda uku suke bin shi. Abubuwa guda uku suke bin shi. Na farko shine ahluhu, shine iyalin shi, ɗiyan shi ko matan shi ko waɗanda suke dai ahalin shi ne, mahaifi ne, dukkan wasu dangi. Annabi sai ce wa maluhu, haka da dukiyarsa, dukiyarsa za ta rake shi. Amma Annabi sai ke cewa fayarji'u ithnani, guda biyu za su dawo. Na uku shine wa amaluhu, da aikin shi, aikin da ya gabatar cikin duniya. Annabi sai yake cewa guda biyu za su dawo, wa yabqa wahidun, guda ne zai saura daga cikin uku. Annabi ya yarju ahluhu, iyalin shi za su dawo, wa maluhu, haka dukiyarsa za ta dawo, amma wa yabqa amaluhu, aikin shi shi zai zama tare da shi. Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi. Wannan hadisi abin da shike nuna mana shine mutum ya yi ƙoƙari ya bi Allah a duk halin da ya samu kansa. Saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin cewa yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa guda uku za su bi ka, kuma guda uku nan ba kowa ba ne zai samu su bi shi ma. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahluhu, iyalin shi, in ka mutu ka bar duniya, abubuwa guda uku za su bi ka.
Annabi yake cewa na farko shine iyalin shi. To kaga wannan shi ke nuna cewa ba kowa ba ne ba. Ba mamaki ka zo bako cikin gari, baka da kowa, kuma Allah shi kaddara cewa garin nan zaka mutu. Kaga baka da iyali, baka da mata, baka da diya, baka da kowa cikin wannan gari. Kaga wannan kai ma ya kuɓuta da gare ka, baka cikin su. Na biyu kuma wa maluhu, haka dukiya. Ba mamaki ka mutu baka da kodala. Ai ana samu ko wanda zai mutu kodala bai da, bai aje ba kuma bai ba da bashi ba, kuma cikin aljihun shi babu komi, ya mutu kodala bai da. Kaga shi in za a tafiya bizne shi babu mi, babu dukiyarsa. To shi yasa malumai sai suke cewa kenan wannan annabi ya nuna galibin mutane masu mutuwa zaka iske abubuwan ga guda uku za su rakka su: dukiya da iyali da mi da aiki. To ana samun wanda aikin shi kadai ne zai rake shi, aikin shi kadai ne zai rake shi, bai da iyalin kuma bai da kodala, bai da dukiya, bai da komi. To kaga shi wannan abu guda ne zai rake shi, shine aikin shi. To annabi yake ba mu labarin cewa idan mutum ya mutu abubuwa guda uku za su rake shi: ahluhu wa maluhu, dukiyarsa da 'ya'yansa ko dukiyarsa da iyalin shi, sannan wa amaluhu, da aikin shi. Annabi sai yake cewa fa yarji uthnani, guda biyu za su dawo. Me ake nuhi da iyalinka? In kana da ɗiya, lokacin da ka mutu za su rake ka wajen bizne ka. Danginka, 'yan uwanka za su rake ka, su ne iyali, sun rake ka wajen bizne ka. In an bizne ka za su tsaya can? A'a, ana bizne ka za su dawo wasu. Haka dukiyarka, ba mamaki kana da mota, ba mamaki a sa kuɗinka a ɗauki hayan mota in baka da mota, ko wani shibiya ko wasu dukiyarka dai da ke da kai da ita, ita ma za ta rake ka a tai da motocinka. Ba mamaki kana da mota, kana da motoci, za a hada da su ko a sa ka cikinta, ko wasu jama'a su shiga cikin wannan motar a biɗi a kori kura, tun da galibi cikinta ne ake sa mutane. In kana da babban mota, marmakon ma a taimaka ma a saka cikinta, a buɗe ma climatiseur, a'a, za a neman wata a kori kura, in ba hankali ma sai an tura ta ta tashi, cikinta za a saka a bizne ka. Wannan hadisi yana da ban tsoro ya ku yan uwa, yana nuna ma mutum ya yi ƙoƙari ya bi Allah. Saboda annabi sai ke ce muna waɗannan abubuwa guda biyu duk za su dawo. Dukiya za ta dawo, haka ɗiyanka, duk wani masoyi da kake da shi, idan aka zo bizne ka wallahi ba zai tsaya ba a wannan wuri. In ma kana da wani cikakken masoyi, cikin ya tsaya wannan wuri ya taima addu'a yalla shi minti 30 ko awa guda, to ce ko awa 2, to kai shi makura ma ƙarshen masoyinka ne, an bizne ka da sahi shi zamna nan shi taima addu'a hawa ɗuwar rana ya kai matuƙa wannan ko. To dai in dai rana ta faɗi ba zai ce shi kwana nan wurin nan ba, duk yadda kake soyayya da shi. To kaga wannan yake nuna maka ka dage ka bauta ma Allah. In kai malami ne, kada ka bari rudar ɗalibai su ruɗe ka, kai ta abin da ka so, ka bauta ma Allah daidai gwargwadon ikonka. Saboda duk wata soyayya da mutum zai nuna ma, wallahi kana mutuwa shikenan. Duk wata soyayya, kana mutuwa wannan soyayya za ta tsaya. Kuma wallahi ka auna kai da kanka ka gani, yau kana da wani aboki da ya bar duniya, ko kana da wani dan uwa da ya bar duniya, ko mahaifinka ne, ko wani danginka ne, ko abokinka ne ma. Yau in ka yi ƙoƙari ka yi wata guda, wata biyu, kana tunana shi, kana tunana shi. Ana yin wasu 'yan kwanaki kamance da wannan bawan Allah. Mi ke kuɓutar da shi? Aikin da ya gabatar. Shi yasa in kana da mabiya ko kai mai kuɗi ne, to wallahi kakka bari mabiyanka wanda zai zo shina kamba maka, alhaji kaza, alhaji kaza, babu kamakka, babu kaza. Wallahi kana mutuwa soyayyan nan ta ƙare. Duk yadda kake son mutum, ka diba mutum dai babu makusantansa kamar iyalin shi. Baka da wasu makusanta waɗanda za a cewa suna tare da kai makusantanka ne kamar matarka da diyanka. Amma wallahi in ka mutu da dare, a ce ma matarka tun da dare ya yi ba za mu iya kai shi morgue ba, a bar shi nan cikin gidan nan ku kwana tare da shi. Kadiba wata ake kwana, ba mamaki ba ma ba mamaki ne ba, ana kwana bisa shinhida guda. Amma kana mutuwa wallahi ka zan abin tsoro.
Wani in taba kai ma sai ya wanke hannu ne, wani taba kama sai ya ji tsoro. Wallahi akwai matar da ta taba turo mini tambaya, take cewa mijinta ne ya bar duniya. Take cewa amma kullum in ta kwanta sai ta yi mulki ne, kullum in ta kwanta sai ta yi mulkin shi. Yanzu tambaya take yi a bata addu'a wadda za ta bar kin wannan mijin nata, eh, ta bar ne. Nace to in ki mawarkin shi wani mummuna a kike gani ya zo da wata bindiga ko yuka zai soke ki da ita? Ta ce a'a, kawai ganin shi take yi kamar yana zo cikin mawarki. Nace subhanallahi. Nace to ai ke yanzu inda kina da wata dama ma a ce ya dawo duniya, ai sai ki ce ma ya dawo, tunda kina mawarkin shi ai abu alkhairi ne ma in dai akwai soyayya. To ka diba irin halin da al'umma suke ciki yau. Mutum zai zo ya ta kamba maka, babu kamarka, baka kaza. In cewa ka yi shi mara wani mutum zai in mare shi, musamman waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabe su da dukiya. Za ka iska za su samu mabiya masu kuɗi. To wallahi kada ka bari mabiyanka su kautar da kai daga bin Allah, ko dukiyarka ta kautar da kai daga bin Allah. Wallahi kana mutuwa an riga an naɗe ayyukan da ka gabatar, kuma wallahi waɗannan masoyan naka za su wace su barka, za su wace su barka. Masoyinka ne, tare da shi za a zo a kai ka a turbuɗe. Balma in ya ga wata hanya wadda ba a turbuɗe kyau ba, shi zai ƙaro laka ko shi ce a wurin can akwai huda, a ƙara toshe wurin nan. Waɗanda suke da cikakken soyayya ma. To kaga wannan ya ishi mutum hankali, mutum ya ƙoƙari ya bi Allah maɗaukakin sarki. Kuma wannan mutane guda uku ko zuwa biyu su suke haɗawa cikin wannan haɗari. Babu kamar malamai. Za ka ga malamai, musamman malamai masu karantarwa cikin majalis, za ka iske akwai ɗalibai waɗanda ke kambamar da suke zuga malamai. Malami na magana, shi na maganganu na ɗaukaka, har malami shi koma shi na aikata abin da bai dace ba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar ba. Tunda musamman matasa yanzu suna cikin wani haɗari, kuma waɗanda ɗaiɗaiku daga cikin malamai sun faɗa cikin wannan haɗari. Matasa yanzu, malamai in suna so su samu manya-manyan mabiya, in suna karantarwa suna so su ga majalisi ya taru da jama'a, abubuwa guda uku ne zuwa biyu. Na farko, sukar malamai. Ka dibe su malamai masu mutunci ko su malamai da suke cikin kuskure, ka zo kana tsine musu albarka, kana malam wane dan wuta ne, malam wane dan kaza ne. To fa cikin wata 2, wata 3, labarin ka zai yaɗuwa cikin gari. Zaka iska duk matasa sun zo sun cika wannan majalisi, ana makabbara, ana makuwa, ana Allah shi kare ka. Ko ka rinka sukar shugabanni, kana tsine ma shugabanni albarka, kana shugabawa na tambadadde ne, ya ci kuɗin ƙasa, ya sace kaza, Allah shi tsine mai, Allah shi mai kaza, kana tsine ma shugabanni. Wannan shi ma in ka ɗauki wannan ɗabi'a, yanzu kana gani mutane sun zo sun yi ma cincirundu. Amma da za ka zo ka karantar da mutane sunna, abin da Annabi ya karantar, ka karantar da mutane, za ka ga ɗaiɗaiku ne daga cikin waɗanda Allah ya ma gamdakatar, kuma waɗanda suke ƙoƙarin fahimtar addini za su rinka zuwa wannan majalisi. To za ka iske mutane za su kai mutum su baro, haka iske malami ya kauce, kuma wallahi kana mutuwa shikenan za su koma ɓangaren wani wanda shi ma yanzu yake wannan ɗabi'a, an riga amince da kai. Shi yasa wallahi in ka yi tunani da wani abu, ka tsaya ka bi Allah maɗaukakin sarki. Duk yadda kake da mutum, wallahi kana mutuwa shi kenan da kai da shi. Ba mamaki wata rana da wahala shi tuna da kai domin shi ma'adda. Da wahala mutum ya tuna da kai wanda kuke mu'amala tare da shi, kuke wuri guda. Na sha ba da misali, kadiba kana da wani aboki ya bar duniya, wataƙila in ka zo gidan shi kaga iyalin shi so guda, in ka zo ka yi ƙoƙari so biyu, in kaga ka ƙara zuwa, to ba mamaki ya ga matan nan ta birge shi, yanzu zai fara zuwa ba dan Allah ba, dan ya taimaka ma waɗannan marayu abokan ɗiyan shi, bi ma'ana ɗiyan abokin shi, dan ya taimaka ma wannan matar, shi taimaka ma ɗiyan shi. A'a, yanzu in ya ga wannan matar ko yana da wata amarya, hatta musamman masu kuɗi waɗanda Allah ya ba dukiya, wallahi kana da dukiya kana mutuwa shikenan. In dai baka bi Allah ba, baka bauta ma Allah da dukiyar nan da Allah ya baka ba, wallahi ka faɗa cikin hadari. Kana mutuwa cikin ɗiyanka wani yana nan yana gida kaza, ni ya kamata Allah ya bani rabo cikin wannan dukiyar, mota kaza da taba ba Allah ya sa ta haɗo cikin rabona. Mi gare ka dai wani na nan na hasashe, mata nawa gare ka, kowace yanzu tana nan tana fatan wancan gida da wancan kaza shi zaman nata.
Su kuma abokanka shikenan za su yi ƙoƙari su kai ka, waɗanda suke tare da kai, wani zai iya baka miliyon kaza, wani zai iya ramta ma, wani zai iya kaza, shina kan ba ma, shina zuga ka, kakka yi kaza, kakka yi kaza. Amma wallahi kana mutuwa shikenan, kamar da nice. To yanzu kuma musamman wanda Allah ya ba dukiya, za ka iske matar shi za ta fara komawa, ko matan shi za a fara turo musu saƙonni. Akwai matar da ta ba da labarin cewa mijinta kwanan shi 2 da rasuwa, aboki ne ya turo mata message cewa in ta ƙara ta kaba ta faɗa mishi. Babban aboki ne ne. Ba mamaki kana zuwa da shi dama ya ta birge shi, dan dai kana arme da ita ne. Yanzu kana mutuwa, abu na farko da zai fara zako mai matan nan taka. Na biyu kuma dukiyar da ke gare ka. In dai ka ga yanzu galibi wallahi illa man rahimallah, in kaga ka mutu mutane na yawan zuwa wurin iyalinka suna kai ziyara ko suna taimaka ma iyalinka, wallahi ɗaiɗaiku ne galibin su. In ka iska mutum ya doge ga haka, to wani abu ya gani wanda yake so, matan nan taka. Kuma wallahi za a zo a canya dukiyar nan a yi shagali da ita. Shi yasa wani dan uwa yake ba mu labarin wani bawan Allah da Allah ya ba dukiya, yana da aboki, abokin shi talaka ne, amma yana da dukiya. Yadda ya kamata ya taimaka ma addinin musulunci bai yi haka ba, bai yi haka ba da dukiyar nan tashi. Kuma ga annabi ya ba mu labarin cewa duk dukiyar da ka tara wallahi kana mutuwa shikenan, magada za su gadi, kuma za a yi ma hisabinta, me kai yi ma Allah, me kai yi ma addini, me kai yi ma mabukata daga cikin wannan abin da Allah ya baka. Wannan bawan Allah, Allah ya bashi dukiya bai taimaka ma addini ba, hatta abokin shi wanda suke tare da shi, shi kuma abokin mutum ne wanda Allah ya shi talaka. Mun san dama abu talaka da mai kuɗi abu ce wanda sama sama ce, ba yi ake ba, yiwuwa take ba, haka haka ce. Sai waɗanda suke da tausayi kuma waɗanda suke da Allah ya nufe su da rahama suke da wannan abuta. A ce an taso tare, kai yanzu ka samu dukiya, kuma a ce har yanzu abutan nan tana nan 100% kamar yadda ake da, a'a, da wahala. To hatta abokin nashi wani bi ana abutan nan dai hannun riga, ana yin ta dai saboda dole dai an taso tare. Sannan kuma mabukatan da ya kamata ya taimaka ma da addinin da yan uwansa bai yi ba. Yanzu ana nan sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Dama yau da gobe, yau da gobe za a zo a nemi ka a rasa. Allah ya karɓi rayuwarka. Yanzu wannan abokin nashi sai ya fara zawa gidan shi. In yanzu sai ya ce ma matar akwai wasu bukatoci da take da, ya ce shi zai rinka kai yanzu yara makaranta. Ya ci gaba da hidima. Matar ta ce ba matsala, abokinka ne kuma ka riƙe amana, shi ke kai yaran da shi kai su lakwal, in ana buƙatar wasu abubuwa a siyo cikin gidan shi ke ta ya siyo. To dama akwai abokin mijin shi ma, abokan shi alajin, su ma sun fara sako kai saboda ga kuɗi kuma ga mata. Sun fara sako kai. Shi ma abokin nashi shi ma sai hau kura, ya turo ma hajiya sako, ya ce hajiya in an kare ta kaba shi ma yana cikin manema. Kaga wannan ya doko ta da waje, ga shi talaka ne bawa Allah, kuma ga masu kuɗi abokan alashi su ma sun zo sun sa kai. Ka diba rayuwar ho kenan. Shi yanzu alhajin shi kenan tashi ta kare, wanda ya tuna da shi ma shi mai addu'a. Irin wannan ma wallahi ba sakai ake tunawa da kai ba. Yanzu a hasashen abubuwan da ake yi, kai kuma kana can ana ma tambayoyi. In ka yi alkhairi za ka ga alkhairi. Yanzu wannan matar sai ta ga abokanta, ta samu cikin abokanta wanda take shawara da ita, sai take cewa wani fa ki diba wane ya turo da shi yana cikin manema na. To wannan abu ke ta sai ta ba ta shawara, ta ce wallahi da kinka gani wannan mutumin nan alamun yana da kirki. Take cewa saboda kirkin shi kaga yanzu da mai gidan nake mutu shi ke zuwa yana miki hidindimu, duk wasu bukatoci da kike da shi ke zuwa kasuwa ya yi sayayya ya kawo gida, shi ke don hidindimun yara. Ta ce wannan tunda kuma ga kuɗi, kina da kuɗi, tunda talaka ne kina da kuɗi, wannan in kinka arme shi ke za ki tuka shi ma. Ga ki kina da hali, kina da dukiya, kuma ya fara kula da ɗiyan mai gidanki wanda ya rasu, kawai ki arme shi. Waɗancan da suke da masu kuɗi ne akwai dalilin da yasa suke da wannan abun, kawai ke tabbatun su. Wannan hajiya sai ta nemi shawara, ta ɗauki wannan shawara. Abokin alhaji ya samu mashiga sai ya arme wannan mata. To shine yake ba da labarin, yake cewa dama da shi da mai gadin gidan ba sa shiri.
To yanzu ya armi kuma nan ya tare, nan ya tare gidan. Shine yake cewa in ya zo bakin ƙofa, daga can yake sayo banan, in ya zo bakin ƙofa sai shi ja kujerar mota baya, sai shi kwanta, ya ce kawa yake sawa shi tausa, shi tausa oda. Wai duk dan wulakanci ne dai zai ma dai ma mai gadin, tunda ya sha zawwa wurin abokin nashi mai gadin, sai ya ce babu shi nan, ya ce bai kora ta yi, amma sai ya rama abubuwan da ya yi. To shine in ya zo sai ya kwanta bisa kujerar mota, sai shi sa kafa shi tausa oda idan shi buɗe, sai ya sa banan cikin baki ne, sai ya shima, sai ya canja wannan banan, sannan ya wuce cikin gida. To kaga abin da dai ake so a gane dai, ita duniya kenan. Abinda in kana da dukiya kai ƙoƙari ka bauta ma Allah, kada wannan dukiya ta ruɗe ka. In kana da mabiya, kada ka ruɗa da waɗannan mabiya. Kana mutuwa wallahi shikenan sun rabu da kai. Wanda yake da tunani mai inganci ne zai ɗaga hannunsa ya roki Allah madaukakin sarki in ya tuna da kai ko shi. Shi yasa kowa ya yi ƙoƙari ya bauta ma Allah, ya yi abin da zai kuɓutar da shi gaban Allah ranar tashin kiyama, saboda ya samu kuɓuta, ya samu tsira gaban Allah ranar tashin kiyama in ya bar duniya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya bar duniya, abubuwa guda uku ke rakka shi. Annabi ke cewa ahluhu wa maluhu, dukiyarsa da iyalin shi. Amma sai Annabi yake cewa fayarji uthnani, abubuwa guda biyu za su dawo, abubuwa guda biyu za su dawo, wa yabqa wahidun, guda ne zai saura. Fayarji ahluhu, iyalinka za su dawo, ɗiyanka da yan uwanka duk za su dawo su barka cikin kabari. Haka dukiyarka da aka tai da kai cikin mota za su dawo, dukiyarka za a maido ta. Amma Annabi sai ke cewa wa yabqa amaluhu, abin da zai zama tare da kai shine aikinka da kai. Don haka wallahi mu tsaya mu yi kanmu tunani. Dan adam kullum kan waye gari to kana ban kwana ne da duniya. Mu sa wannan ga kanmu. Duk lokacin da sahiya ta yi ko marece ya yi, ka tabbatar da cewa kana ƙara nisa ne da duniya. Ina kake ƙara kusanta? Kana kusanta ne zuwa ga kabari. Duk in sahiya ta yi, ka ɗauki wannan abin ka auna cikin kwakwalwarka. Ana wayiya gari ka nisanta da duniya, kana ƙara matsowa zuwa ga lahira, zuwa shiga kabari. To kuma abin da zai tsiratar da kai gaban kabarin nan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, aikinka ne, aikinka ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu bauta ma Allah madaukakin sarki. Akwai dan uwa da ban mantawa, wani dan uwa da yake majalisi nan yan lokutan da suka gabata ko shekara guda ta gabata, tare da shi muke wannan karatu. Kamar da muke zamana muna buɗe wannan littafi, haka shi ma yake buɗe wannan littafi, muna karatu tare da shi, muna karatu da shi cikin wannan majalisi bayan sallar isha'i da muke yi. Ba'ari kuna tunane da shi a cikin ɗaliban makaranta, Abdullahi. Ban mantawa cikin vocal ɗin da ya turo na makaranta na majalisin da muke da shi nan, yayi yana cikin likita, yake cewa yana baran addu'a, ciwon gana shi yana da tsanani ƙwarai, a yi ta mishi addu'a, ba wuce kwana 2 bai rasu. To kaga cikin ɗaliban nan yanzu ba waki wani sai ya ta tunani ya ce kai kai shine wa ya mamance da shi, amince da shi. To yanzu abin da ke kuɓutar da shi aikin shi ne. Duk yadda kake tare da mutane, kuke ta mu'amala tare, kuke ta, in bai ganka ba zai rikice ko ya rinka tambaya. To kana mutuwa ba mamaki kwana 2 kwana 3 wallahi ya riga ya mance da kai. Ko da iyalinka ne za su arme wani, in mace ce ta arme wani, duk yadda take soyayya da kai, yadda take rungume ka, yadda take baka abinci, wallahi kana mutuwa in an jima ta yi ta ƙara ta kaban nan ta samu wani, ba mamaki ta shekara guda ma bata tuna da kai ba. Kuma abubuwan nan sai sun abku, ko kana so ko baka so, haka ne rayuwar duniya take. Ko kana so, ba wai rashin imani ba ne ba, ko kana so ko baka so, haka ne abin zai tabbatuwa. To shine sai mu yi mu tunani, mutum ya bi Allah, ya yi aikin ƙwarai wanda zai kuɓutar da shi. Kada ruɗan mutane ko waɗanda kake tare da su ko su wane ne su ruɗe ka. Allah shi gafarta mana. Sakamakon lokaci ya ta, insha Allah a wannan hadisi na 10 za mu tsaya. Abin da muka karanta na daidai Allah shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure Allah shi gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.